ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadan, shekara ta 946 bacin da 1000, yau 2 ga watan 2 watan March shekara 2025. Da farko kan mu fara, ina ba da uzuri saboda jinkirin da aka yi, a mana afuwa. Daga cikin abubuwan da suka kasance a wannan rana 2 ga watan azumin Ramadan, ga wanda muka saba muna gabatar da abubuwa a taƙaice na tarihi. A wannan rana 2 ga watan wato Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da garin Madina zuwa Makka, zuwa buɗe Makka a shekara ta 8, wanda ya tafi da dakaru na sahabbai su 10,000. Sannan daga baya wasu ƙabilu na Sulaim da kuma wato Muzaina, daga cikinsu akwai Ghaffar da Aslam, duk suka haɗu suka zama wato 12,000 ga baki ɗaya, wanda suka buɗe garin Makka, wanda Allah ya ba da bayani: "Inna fatahna laka fathan mubina." Allah ya buɗe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam garin da suka kore shi, kuma daga baya ada ilaiha muzaffaran muntasiran nasira, ya kuma zuwa wannan gari mai nasara, mai cin ɗungumi akan ada ɗinsa abokan gabansa. A cikin wannan rana ta 2 ga watan Ramadan a shekara ta 82, sojojin musulunci a Shimal Afriqiya, wato a North Africa, shine wato arewa maso wato yammaci na Afirka, sojojin musulmi ta hanyar shugabancin Alhassan ibn Nu'man suka yaƙi sojojin Romawa da Barabira, kuma Allah ya ba su nasara. Daga nan aka buɗe Al-Maghrib al-Awsat, wato ƙasar Maghrib ta tsakiya, ita ce garin Jazair, Algeria da aka sani, wanda Al-Maghrib al-Aqsa shine Morocco, Al-Maghrib kenan da aka sani. To wannan shekara ta 82 kuma 2 ga watan azumi aka buɗe wannan gari, aka samu nasara. A irin wannan rana ta Ramadan, 2 ga watan Ramadan a shekara ta 132, wanda ya dace da 13 ga watan April shekara 750, Abdullahi Abul Abbas, wanda yake masa laƙabi da As-Saffah Al-Abbasi, ya buɗe garin Dimashq. Wato daular Abbasiya ta kafu, ta ture daular Umawiyya a wannan gari, wanda yake gari ne na daula ta musulunci, wanda kuma aka kafa duwal ba'daha min duwal suka rayu a wannan guri. Abu na huɗu shine a wannan rana, irin wannan rana har ila yau, a shekara ta ɗari ko 1139 na hijira, sojojin daular Usmaniya, su ne Ottoman Empire, wayannan mutane suka kai hari ƙasar Romania kuma suka shiga ciki. Allah ya ba su sa'a. Akasin haka kuma sojojin Rusiya, Rasha kenan, da suka ji labari, su kuma suka fada garin Moldovia, garin musulmi ne na musulunci, suka ƙwace. Kamar yadda aka sani a tarihance, garin Ukraine da ake yaƙi tsakaninsa da Rasha, asali gari na musulunci, na daular musulunci, wanda an samu manyan malamai sun taso a wannan gari na Ukraine. Akwai Khawarizmi da makamantansu, sun yi talifi a ilimin sciences da mathematics, wanda sun ba da gudunmawa wajen yaɗa addinin musulunci. Amma abin takaici, a yanzu sai ka shiga Ukraine kana neman musulmi ma ka kasa gane shi. Abin takaici. To amma muna fatan Allah kama lokacin da za a zo musulunci dawo da ɗaukakarsa da darajarsa, duk wanda ya gan shi sai dai ya raɓe masa. Allah ka ba mu sa. Abu na ƙarshe, a irin wannan rana 2 ga watan azumin Ramadan, aka yi wani gagarumin yaƙi, sunansa Balatu Shuhada ko farfajiyar shahidai. Wannan yaƙi ya kasance a garin France, garin Faranshi da aka sani can dai, Faransa ɗin dai. Saboda musulunci da ya shiga garin Andalus, wato Spain da Portugal, sai ya dinga yin arewa, ya dinga arewa har ya zo tsakanin border Spain da kuma ƙasar Faransa, har ya shiga ciki. To wannan yaƙi da aka yi shine yadda Faransawa suka haɗa kai da wasu ƙabilu suka daƙile ko suka toshe ko suka tare Az-Zahful Islami, mamayar addinin Musulunci a ƙasar Andalus. A wannan yaƙi an kashe musulmi da dama, hatta kai gurin da aka yi shahada a gurin, aka kashe bayan Allah musulmi, aka yi shekara shekaru ba a kiran sallah a wajen. Saboda Allah nuna wa musulmi darasi a bisa kaucewa game da tsarin Ubangiji, Allah ya jarabe su. Wannan yaƙi ya kasance a shekara ta 114 ta hijira, wanda ya dace 26 ga watan Oktoba shekara 732 na wato na rayuwar Turawa, ba zan ce na mushinci ba, ta hanyar shugaba na musulmi shine Abdurrahman al-Ghafiqi, wanda a wannan yaƙi ya samu shahada. A wannan yaƙi ya samu shahada, wanda shahararren mayaƙi ne mai jihadi fi sabilillah. Shugaban kafirai Bafaranshi a wancan lokaci shine Charles Martel, wanda shine yayi abin da yi, amma kuma da nufin Ubangiji. Wa ma yasha'una illa an yasha Allah. Ba ta da za a ci dunguman musulunci sai da yadda Allah. Ba ta da za a su musulmin samu nasara akan abokan gaba sosai da yadda Allah. To duk abin da Allah ya yi shine daidai. Wannan zai zama darasi gare mu. Kwanaki 10 aka yi ana yaƙi, ko kwana ɗaya aka yi ana yaƙi ya aka ƙare, bantana kwana 10, har sai da ta kai aka rasa ganewa ya ci nasara, amma an kashe musulmi da yawa. Sojin musulunci ne suka ja da baya cikin dare, in sahabu ila al-khalfi, suka matsa baya. A dama akwai strategic na yaƙi, yadda Khalid bin Walid ya yi a yaƙin Mu'ta. Ba su da yawa, Roma sun fi su yawa, sun fi su makamai, sun fi su amfani da ƙarafa. Aka kashe manya-manyan sabon ma'aiki a sallam, Ja'far bin Abi Talib da Abdullah bin Rawaha. Sannan Khalid bin Walid da ya ga yaƙin yayi yawa da kisan yayi yawa, in sahaba tadrijin, ya dinga matsa baya a hankali a hankali. Ka san akwai gudu a filin yaƙi na tsoro, shine mutum ya juya baya ya ta gudu baya kallon ƙiyarsa, wannan sosa matsoraci ya gudu. Akwai jarumtaka da ake wajen matsawa a yaƙi, shine kana kallon abokin gaba kana matsa baya a hankali a hankali, har ya tsorata ya ɗauka cewa so kake ka ja shi zuwa ga wani tarko yadda abokan gaba za su far masa, sai tsorata shi ma. Kaga matsoraci ko mara ƙarfi ya tsorata mai ƙarfi. Wannan hikima ce ta yaƙi. Kuma a wannan yaƙi bayan Allah sun rasu, Allah ka ba su ladan shahada. Yau da ikon Allah za mu ɗauki aya ɗaya tun da lokaci ya tafi. Za mu ɗauki aya ta 6, malam zai karanta mana, wala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin cewa wala tu'tu sufaha amwalakum, lallai kada ka bawa wanda bai mallaki hankalinsa ba dukiyarka, wanda yake idan ka bashi tasarrufi akan dukiya zai banna, wanda sunansa kuɗi kashe, kawai in ya samu kuɗi ya kashe, ya sa ya ci ya hau, shikenan, baya tunanin gobe, baya tunanin abin da zai amfani da dukiyarsa. Ko kuma ka ba matar da ba ta da hankali, mace ce amma ba ta da hankalin da in ka ba ta dukiya za ta kula maka da ita, ko kuma wanda yake ba musulmi ba. Almuhim, wala tu'tu sufa amwalakum, kada a ba su dukiya.
Wanda Allah ya sanya dukiyar nan a hannunku, sai dai ya halatta ku ciyar da su daga cikin wannan dukiyar, a ba su tufafi. Sannan idan suka zo suna neman wani abu da cikin dukiyarsu, lokacin da za a ba su bai yi ba, a gaya musu magana wacce take ma'arufan, mai daɗi, babu rikici, babu tada hankali. A yau sai Allah ya ce wabtalul yatama, wawu ala hasbi ma qablaha, goyon bayani ne akan wannan matsala ta yatim wanda yake maraya. Ya za a yi hukunci da dukiyarsa? Ya za a yi tasarrufi da dukiyarsa? Allah ya ce wabtalul yatama ay ikhtabiruhum, a jarrabe su, a yi musu test, a yi examine ɗinsu, a gwada su, a yi musu jarrabawa. Shin wannan yatimin ya kai manzalin da ya kamata a bashi dukiyarsa ko bai kai ba? Hatta idza balagun nikaha, har sai idan suka kai manzalin yin aure. Ana yin aure kala kala, ya danganta ga al'adun mutane. Wani shekara 10 ma an masa auren, yan gata kenan. Akwai ɗan ajinmu da na sani, ɗan Larabawa ne, jikan Larabawa, na shekararsa 14 aka yi masa aure. Dama ya fi mu ɗan girman jiki, kuma yana shan madara duk da safe, ina cin tufaha da inabi, masha Allah tabarakallah. Aka gina masa gida, babansa na bashi albashi, aka aurar da shi, ko aka aurar da shi. To haka mu a wannan ƙasar tamu sai dai ka aurar da kanka. Eh, kana je kana gani ba yadda zaka. To amma ya danganta ga irin mujtama, society na mutane. Idan mahaifi da iko ya dinga baku kuɗin abinci duk wata, yayi, ko ya dinga, ko ya baka shago ka riƙe, babu laifi a aurar da yaro ɗan 15. To da a ce dama ɗauki wannan matakin, da yanzu mun hana fitinar da ake a ƙasar nan. An daina shan shisha, an daina zuwa dinner da matarka a gida. Yaushe ka je dinner? Yaushe ka je shan shisha? Kana ɗan 15 an maka aure, baka san ma harkar ba, tun ka san harka an maka aure. Kana nan gidanka, sai gari kawai ya zama cikin dare ba abin da ake sani sai kiyamar laili da sallah da zikiri. To amma yanzu garinmu ya zama inda ya zama. Allah gyara mana wannan ƙasa tamu. Haka idan yaro ya kawo ko ya kai wannan shekara ta sinnal bulugh, da mai magana akan ta a bisa sabanin malamai insha Allah. Fa in anastum minhum rushdan, in kuka gano, ai absartum, kuka gano a jikinsu akwai maturity, akwai abin da malaman ilmin nafs suka faɗa, malaman psychology, yadda ake gano ya kai wato rushd na hankali ko ya kai shekara ta balaga. Daga ciki abin da suka faɗa, ana iya gane kaurin muryarsa namiji, murya ta yi kauri, ƙirjinsa ya ɗan tsage. Ba dukkanin ƙirji ne ke ɗan tsagewa ba, kada ka ɗauka tsagewa ta fashewa, ya ɗan rarrabe haka. Akwai wanda shi jikinsa na mace ne, ba shi da kafaɗa. Musamman yanzu lokacin ɗinkin sallah, likita irin tela irin sa yake so, marasa faɗin ƙirji, ba sa cin yadi sosai. To ana iya gane namiji da wannan faɗin ƙirjinsa da muryarsa da kuma alamar gashi, musamman gashi a mara. Tambayarsa za a yi a fili, wani ka fara gashi? Ba abin kunya ba ne. Zuwa ya ce masa iyaye. Yasa duk irin wannan sirrin namiji da mace kamata iyaye su ba wa 'ya'yansu, kada yaro ya koya a waje. Yaro zai koya a waje, babu tarbiyya, babu kunya, sai ya bata, sai ya lalace. Amma a wajen iyayensa sai wannan sirrin za su saita shi hanya mafi kyau, ya ɗauki darasi mai amfani. Saboda haka idan aka gane yaran nan sun kai shekarun aure kuma sun samu arrushd, shine wato nutsuwa, za su iya tasarrufi da dukiyarsu, to fadfa'u ilaihim amwalahum, dukiyarsu a ba su kayan. Sannan wala ta'kuluha israfan, in har ta kai ana buƙatar a ci daga cikin dukiyar nan, shi almusi wanda aka yi masa wasiki da kula da dukiyar maraya, in har ta kai zai ci, to kada a ci ta hanyar israfi. Wa bidaran, kada a yi gaggawa, yaron nan shekara kaza ya balaga, za a ba shi dukiyarsa. Shi mutumin da yake kula dukiyar ya gaggawa ya fara cin dukiyar nan dan ya lalata ta, haramun ne. Wanda aka ba shi alamar ko amana ta kulawa da dukiyar maraya, haramun ne ya ci cin da zai ruguza wannan dukiyar gaba ɗaya. Yasa musulunci ba mu dokoki da tsari. Kada ya ci dukiyar, kada ya gaggawa. Wa bidaran an yakbaru, ya ce wa man kana ghaniyan falista. Shi mutumin da yake da kuɗi, mawadaci, ya sami iffa, ya kame, kada ya ɗauka. Gashi kuɗi ne tsugugu da gwalagwalai da azurfa da miliyoyi da filaye da gidaje, kada ka ci, saboda kai mawadaci ne. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda ya kasance fakiri ne, me fakiri? Yaftaqiru ila al mal, yana buƙatar dukiya, yana buƙatar abin da zai ci, kamar da za mu zo mai bayani insha Allah.
To wannan ya akul bil ma'ruf, ya ci a bisa hankali da abin da ya dace, wato ya ci ya akul ma yakfihi, ya ci abin da zai biya masa bukatunsa, wato suddu ramaqahu ya suddu jaw'atahu, ya toshe yunwarsa, kuma ya rufe al'aurarsa, bi ma'ana zai ɗinki, ba kawai ci zai ba, zai ci ya sha. In ta kai yana buƙatar muhalli saboda tozarta, ya sai muhalli daga dukiyar. Haka wannan babbar dukiya ce, musamman a yanzu da filaye da gidaje suka yi tsada. To fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum, kana shari'a ta Ubangiji, in har ka ba aka ba wa'annan marayu dukiyarsu, fa ashhidu alaihim, lalle a kafa shaida, ai rubutu, wani da wani shine shaida, an ba wa wani dukiyarsa, i ka karɓa, na karɓa, waye shaida? Ga sunan guda. Gudun kada ya zo wata ran ya ce ba a bashi ba, in ma da gangan, in ma mantuwa. To wakafa billahi hasiba, Allah ya isa, shine wanda ya isa wajen kafa shaida da lissafin abin da yake faruwa. Idan muka duba wannan aya da muka karanta, za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ba da dama lallai marayu a jarrabe su wajen hankulansu. Mutanen da suke ɗora yaransu a bisa, akwai traditional education da ake yi, wato ilimi na gargajiya. Na tashi a ƙauye, babu ilimin boko ko na Muhammadiyya ko na zamani. Zan taso na ga tsare-tsare na ƙabilanmu. Yaro yana girmama manya, yaro yake fara gaisuwa, idan ka ga manya ka ratsi, baka tafiya bayan mace. Wannan duk al'ada ce ta ƙabila wacce ta san kanta. Sannan idan ruwa ya sauka, zan ɗauki fatanya, zan ɗauki kayan abinci da ruwa na raka mahaifina. Tun ba na riƙewa har na fara riƙewa, har ya kasance ma gonar gaba ki ni zan yi. Kaga wannan tarbiyya ce ake yi. Sannan yadda za a ajiye abinci na alkinta shi, yadda za a zo shi ma a yi masa aure ya haihu. To wannan shi ilimin da ake ɗauka na gargajiyanci, traditional education. To ana so mutum a duba hankalinsa a gurin, sannan a duba addininsa. Shi yatim mai addini ne? Babu amfani ka bawa maraya dukiya idan baya da addini. Salihi ne shi wajen kula da dukiya? Babu amfani ka bashi dukiyar ya je ɓannatar. Kamar yadda kuma malamai suka tabbatar cewa lallai ana iya gane yatimanci ya ƙare. Wane ne yatim, wane ne maraya? Man faqada aba, wanda ya rasa babansa daga mutane kenan. Dabbobi, wanda ya rasa babarsa, saboda a wajen mahaifiya ake shan nono, amma a mutane wanda ya rasa babansa shine yatim. To yaushe ne yatimanci yake karewa? Wane kai maraya daga yanzu, kai ba maraya ba ne. A yaushe? Akwai abubuwa guda uku wanda namiji da mace suke haɗuwa. Akwai abubuwa guda biyu wanda mata ne kadai suke da shi. Abubuwa guda uku wanda namiji da mace suke haɗuwa a cikinsa shine mutum ya kai shekara 15. Namiji zai iya kaiwa 15, mace ta iya kaiwa 15 adatan, ba dole ba ne, amma ana ganin mutum in ya kai 15 ya balaga. Wanda mafi yawa in ka je ka bibiyi mutane shekara 15 za ga sun balaga. Kaɗan ne suke haurawa, suke zuwa 16, suke zuwa 17, amma da dama 15 sun samu balaga. An kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, lokacin da ya ce an zo yaƙin Uhudu, an sallam ya gwada tsayinsa da shekarunsa, shekarunsa 14 lokacin. A sallam ya ce a'a, ba zai yaƙi ba saboda shekarunsa 14. Sallam ya amfani da shekara. Da aka zo yaƙin Khandaku, wato bayan shekara ta kiwo, ya cika shekara 15, an sallam ya bashi dama. An sallam ya amfani da shekara 15. Mu ko muna amfani da an sallam abin da yake nufi, yake amfani da shi, za mu yi amfani. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 97 da kuma hadisi mai lamba 40. Abu na biyu da namiji da mace suke haɗuwa inda ake gane su, wato inda ake cewa lallai yatimanci ya ƙare, wane maraya daga yanzu kai ba maraya ba ne, shine wato in bati sha'ar, gashi ya fito. Sai ka ga nan ya fara ɗan baki-baki gashin baki, sai ka ga nan ya fara ɗan saje, namiji kenan. To inda suke haɗuwa gashin mara da na hammata, shi namiji yana gashin ƙirji, ya fara gashin ƙirji wani. To idan gashin mara ya fito wa namiji da mace, sun kai sinal bulo. Akwai gashin haihuwa, za a gan shi ja. To amma idan gashi baki ya fito, alama cewa kai balaga, za ga yaro ihtalama, yayi mafarki. Mutum na mafarki ya zama balagagge.
Allah ya ɗora masa dokoki da tsare-tsare na shari'a, ya zama mukallaf. Idan baya sallah ya mutu, to wuta. Allah shirye mu. Saboda haka wannan shine abin da malamai suka faɗa game da wannan. Sun kafa hujja da Sa'ad bin Abi Waqqas lokacin da aka zo yaƙin Bani Quraiza, da suka munafunci ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kuma aka haɗa baki da su za su farwa mutanen Madina su kashe iyalansu. Da aka kashe manyan, sai aka tarar da samari. To sai ce a duba, duk wanda ya gashi ya balaga sai a kashe shi, wanda bai gashin mara ba sai a bar shi. Wato ya halatta a bisa lalura ta yaƙi a ga al'auran mutum, kamar da ya halatta, min faɗi wannan bayanin a wannan majalisi, cewa ya halatta kamar da asibiti babban mutum zai a buɗe masa al'aurarsa saboda lalura a wajen, dole a gani, dole likita ya gani. In ma abin mace ce, Allah kiyaye, abin bai daɗi ba, ta gani ɗin kuma ta gyara, sai dai in baya so a ban masa kayan ya koma gida. To shari'a a bisa lalura ya ta halatta, kamar yadda wanda ya ce nursing a wajen jihadi, mata za su dinga nursing ɗin mutane. Ya halatta matar da ba taka ba ta taɓa ka a bisa wajen nursing ɗinka, kula da lafiyarka, ta tsaye maka da jini, ta ɗinke ciwo, ta baka magani, ta tallafo kanka, a gyara maka karaya, su haɗu matan, wannan ta ja, wannan ta ja, a matse kafar ka ƙwalla ihu, duk ya halatta saboda lalura ce. Saboda haka to a irin wannan guri to lallai za a samu biyan buƙata. Abu na gaba wanda namiji mace suke haɗuwa shine mafarki. Namiji na mafarki, mace tana mafarki. To amma na taɓa jin labarin wasu ce su ba taɓa mafarki ba. Nace Allahu akbar. Nace ina jin ba su gane mafarkin da ake nufi ba. Amma dai in ka samu mutane dai, kowa zai ce maka yana mafarki. Ba mafarki na ganna akan jirgi ba ko akan doki, ba irin wannan ba. Mafarki mutum ya gan shi kamar yana kusantar mace har mani ya fito masa, shine mafarkin da ake nufi, shine ihtalama. In ya taso ya gan shi da mani da ruwa a jikinsa, ba bawali ba fitsarin kwance ba. Sai ya kamata samarin masu tasowa su bambance tsakanin fitsarin kwance da wannan ruwan. Ruwa ne mai yauƙi yauƙi yake fitowa, kuma shi ma zai ji alamar ya fito masa a cikin mafarkin. Ya taso ji shi danshi danshi. To wannan shine mutum ya shiga wannan marhala ta bulo. Abu na gaba, abin da zai kautar da wato alyutum, wanda kawai mata ne suke samunsa banda namiji. Abu na farko shine jinin haila. Namiji baya jinin haila. Idan mace ta samu wannan, to ta fita daga matsayin cewa ita wato yatima ce, ita mareniya ce, ta shiga wani manzila na ci gaba da rayuwarta. Sannan abu na gaba, malamai suka ce alhamdu, in ta ɗauki ciki, za a iya yarinya aure da wuri, bata balaga ba, ba a san ta balaga ba, shekara 8, 9, 10, tana gidan miji sai ta ɗauki ciki, a shi kenan ta balaga, tunda wannan sirri ne. To wannan ta fita daga cikin manzila, ta zama uwa. Uwa ba ta zama yatima, ba ta zama mareniya, sai dai ta kula da wata. To tunda har ta kai matsayin da za ta kula da wata, ta zama mai uwa, ba yatima ba. Daga cikin abin da malamai suka ce lallai za a iya bawa wato yatim maraya dukiyarsa a da masa da ita, sharaɗi guda biyu shine da ya kai matsayin mafarki, wato ya kai matsayin yin aure kenan. Fa in anastum minhum rushdan, abu na biyu kenan, shine aka samu hankali, alimtum wala hastum wa ayantum, wannan ya samu hankali, to lallai za a bashi dukiyarsa a hannunsa. Imam al-Qurtubi rahimahullah ke cewa akthar ulama ala anna ar-rushd la yakunu illa ba'da al-bulugh. Yace mafiyan malamai sun taba akan cewa rushd, rashada, nutsuwa da hankali da shari'a na yaro ba a samun ta sai ga yaron da ya balaga. Kafin ya balaga za ga akwai yarantaka ko yarinta a jikinsa, da rashin tunani da gabanci da shashanci da kuma yin abin da bai dace ba. Amma yana fara shiga shekara ta balaga, ya balaga, za ga ya fara ɗan nutsuwa, ya fara tunanin kansa, ya fara kwalliya, ya fara taje kai, ya fara barin kum. Ba wannan ba ce addini ba ne, kada ka ce barin kum a kai shine addini. Za ga dai samarin namu in sun fara kwalliya, sun fara kafa hula, to ya balaga, ya fara sanin kansa, ya fara goge tufafi kada ya fito kayansa ba su gogu ba.
To ya shiga wannan manzila. Sannan malamai suke cewa wa ala annahu lam yarshud ba'da bulugh al-hulum, cewa baya samun rashada da shari'a da hankali muddin bai kai shekarun balaga ba. A Malikiya su suna ganin wa in shaka, ko da mutum ya tsufa sannan bai samu rashada ba, nutsuwa da hankali, to suna ganin ba za a bashi dukiyarsa ba. Tunda ana so sharaɗi guda biyu, ka samu nutsuwa da hankali sannan ka balaga. To ya balaga amma hankalin bai zo ba, nutsuwan bai zo ba, to ba za a bashi dukiyar ba ko da ya tsufa ya samu furfura. Wannan ra'ayi ne na Imam Malik rahmatullahi alaihi da wannan. Qawluhu, faɗin sa, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ibn Kathir yake faɗa, qala Sa'id bin Jubair ya'ni salahan, fa in anastum minhum rushdan, in kuka ga wannan aitam din sun zama salihan bayi, salihi baya zuwa fati, baya bin yara marasa tarbiyya, baya zama akan bakin kwalbati yana jiran 'yan mata su je su dawo, baya bin dare cikin duhu, baya shaye-shaye, baya sata, baya jin kiɗe-kiɗe, baya tafiya na waƙe-waƙe kamar wani ibritu, yana tafiya na waƙa. Allah shirye su. To salahan fi dinihim, a cikin addininsu, wa hifzan li amwalihim, sannan suna iya kare dukiya. Kaga yaron nan yayi hankali, da in ka bashi dukiya kuɗi sai ya so alawa ko ya so biskit ko cingam, amma sai ka lura in ka bashi kuɗi ya daina so alawa, ba cingam, ba ice cream, ba chocolate. Wane, ina kuɗin da na baka? Ai na yi asusu. To ya fara hankali, ya yi asusu. Ai ya kai inna ta aje masa, ya fara hankali. Kaga wannan mai hankali ne, zai ajiye kuɗi. To duk abin da ake so a gina mutum, inda mutum zai samu dukiya ya kashe ta a take, ba zai kula da iyali ba, ba zai iya aure ba, ba zai iya kula da al'umma ba, zai kula da jama'a da suke ƙarƙashinsa ba, saboda ya kashe kuɗin. To amma riƙe kuɗi da kulawa da shi, sanya shi inda ya dace, to wannan mutum zai gina al'umma. Yasa abin da muka rasa kenan a yanzu, mu samu shugabanni masu alkinta dukiyar talakawa, mu samu wakilanmu a gurare suna iya alkinta dukiyar talaka. Akwai inda mutum zai shiga, wallahi tallahi zai kwashe ya kwashe, ba wanda sani sai Allah, ko da wuya a sani, wani ma ba za a sani ba sai Allah kawai, kuma zai gano cewa ba wanda zai sani, kuma zai kwashe. To haka wannan ya sunansa, wala tusufaha amwalakum, safihi ne. Idan Allah ya ce kada a bashi kuɗi, to kada ku zaɓe shi. Duk wanda aka bincika da cin kuɗin dukiyar talaka safihi ne, kada ku sa shi ya zama shugaban kasa, saboda bai da hankali. To idan kana so ka zaɓi mutum, ka bi wannan daraja, ya balaga sannan ya da rushdan da salah, to sai ka zaɓe shi ya kula da kai. Wa kaza ruya an Ibn Abbas, irin wannan fasara aka rawaito daga Ibn Abbas da Imam al-Hasan al-Basri wa ghairi wahidin min al-a'imma, sannan ba mutum daga cikin limamai na ilimin tafsiri. Wa haka da qala al-fuqaha, haka malaman fuqaha suka faɗa a wannan batu. Mata balagal gulamu, a duk lokacin da yaro ya kai manzila ta me muslihan lidinihi, wato mai gyaran addininsa, da kansa zai gyara addininsa, zai ce wane ya Allah ya gyara mu alwalata, na yi kaza a cikin sallah daidai ne, to wannan yaron mutumin arziki ne. Allah wane ya ake karanta kaza, koya mun addu'ar kaza, koya mun, wannan mutumin arziki ne, na Allah ne, a taimake shi, irin sai kamata a taimaka. Amma wanda zai dame ka da yawo da carbi, ya dame ka da yawo abu, ka je masa marar buka ya hau kan katanga zai gudu, to wannan bai san me yake ba. Allah kiyaye. Shi ya ɗauka ya mutu, za a masa tambayar kabari. Sannan mutumin da zai iya alkinta dukiyarsa, lallai ka alkinta dukiyarka, wannan ba san duniya ba ne. Kuma hada la yunafi tawakkul, baya karo da tawakkali. Mai tawakkul? Mutum ya dogara da Allah. Ya halatta mutum ya samu dukiya ya aji. Za mu ga al'umma daga cikin sahabbai, tabi'awa, ra'ayinsu kenan. A sallam ya sha neman wa zai kawo kaza, sahabbai suna da kuɗi su kawo dukiyarsu, inda sun cinye kuɗin busara fa.
Ba ta yi amfani. Abu Dharr Al-Ghifari shi ke da ra'ayin kar ku tara dukiya. Shi dan an bashi kuɗinsa daga Baitul Mal, sai ya raba gida biyu. A shekara ɗaya za mu ci biredi, za mu sha shayi, za mu amfani da sukari kaza, za mu yi kaza, duk ya so masara, dawa, duk a so ajiye shekara guda. Rabin dukiyar ya sadaka. To ya halatta in ka so abin da aka ci na shekara. Amma in baka so ba, sai ka ɓannatar, ka kashe? A'a. Sannan daga cikin abin da ake so lallai, fa yusallim ilaihi malu, idan ya tabbatar da wannan, yusallim ilaihi malahu, a bashi dukiyarsa, allati tahta yadin tadiyan wali amrihi bi tariqatihi aw bi tariqin salima, cewa sai a bashi dukiyarsa da take hannun mai kula da shi ta hanya wacce take mai kyau. In ya bi wannan, insha Allah ya bi abin da ya dace. Fadin tabaraka wa ta'ala, wa man kana ghaniyan falyasta'fif. Wanda ya kasance yana da ghina, yana da wadata, falyasta'fif, ya sami iffa, ya kame gabarin taɓa wannan dukiyar. Wa man kana faqiran, wanda ya kasance kuma matalauci ne, yaftaqir, yana buƙatar a bashi, falyakul bil ma'ruf, in zai ci ya ci ci na hankali. Me ci na hankali? Kamar yadda ake baka abu a faranti, abubuwa guda biyar, abinci kamar kwai guda biyar a faranti, ko lemo guda biyar a faranti, a ce ɗauki, sai a ga hankalinka, to shi za ka yi. An baka abu guda biyar, ne ya kamata ka ɗauka? Nawa? Ɗaya? Na'am, ɗaya za ka ɗauka. In ya ɗauki uku ba, to haka bai kyauta ba, bai kyauta ba. Musamman dukiyar take ta maraya, miliyan 5 ne kuɗinsa, to lalle kada ka fita daga cikin miliyan 1. In fakiri ne mutumin mai kula da dukiyar, in fakiri ne, kada ya haura miliyan 1 wajen buƙatarsa. In ya haura wannan, ya fada inda ba su. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, Imam al-Bukhari hadisi mai lamba 212, Imam Muslim hadisi mai lamba 319, wajen dalilin da wannan aya ta sauka, kuma kana ganiyan falistafif. Hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa unzilat, wannan aya an saukar da ita ne fi waliyil yatim, ga guardian ko mai kulawa da maraya, allazi yuqimu alai, wanda ke kulawa da shi, ya kula da tarbiyarsa, ya kula da makwancinsa, ya kula da abincinsa, ya kula da tufafinsa. Ina ka je, ina za ka je, ina ka dawo, daga ina ka dawo, wa kake hulɗa da shi, zo mu tafi, zauna a gida, duk mai kula da shi. Wa yuslihu fi malihi, kuma ke kula da dukiyarsa. In kana faqiran, ya kasance matalauci ne, akala minhu bil ma'ruf, zai ci wannan dukiya da abin da ya dace na alkhairi. Fadin tabaraka wa ta'ala falyakul bil ma'ruf, malamai sun yi batutuwa akan me ake nufi ma'ruf ɗin. Magana uku. Magana ta farko suka ce annahu al-aklu wa shurb, mutum ya ci ya sha daga dukiyar maraya, amma ga fakiri, bi qadri al-qiyami alai, gwargwadon yadda kake kula da wannan dukiyar, wa khidmatihi wa ri'ayati, kake kula da wannan yaro, kake masa hidima, kake kula daidai da kake yi, haka zaka ci. Wato kamar za a gwada guminsa da energy inda mutum ya wasting wajen taimaka masa. Nan ba biyan hakkin ka kake ba, dan kana da buƙata ne. Inda baka da buƙata, bai halatta ka biya kanka daga cikin dukiyar maraya ba. Amma saboda kamar mota ce ba mai, ba ta kai ka biyan buƙata ba. Babur ba iska, ba inda zai kai ka. To ka zuba iska sai ka tafi, ka zuba mai a mota sai ka je biyan buƙatar ka. To shi waliyin al'amarin maraya yana buƙatar ci abinci, kula da shi. In bai ci abinci ba, ba zai kula da shi ba. To lallai suka ce abin da sai da shi za ka samu biyan buƙata, to dole ne. Abin da sai da shi za ka samu biyan buƙata, to dole ne. Abin da sai da shi za ka bauta wa Allah, dole ne ka same shi. Abin da sai da shi za ka ɗauki nauyin wani, to lallai ka same shi. Suka ce lallai fa idza kana waliyul yatim faqiran wa qiyamuhu al yatim yahtaju minhu, idan ya kasance wanda ke kula da wannan maraya ko mareniya matalauci ne, sannan kuma ana buƙatar sa ya kula da su, to yana buƙatar waqtan wa juhdan, kana buƙatar ba da lokaci, baka tafi kasuwa ba, baka tafi gona ba, sai kwanjinka ya motsa, sai wuyanka ya ciwo, da dare sai ka yi ruwan zafi, to da ka gaji da kulawa da su. A ban maka yan mareniya a shekara 1.5, ka dinga goya ta, kana jijjiga ta, ka jijjiga ta, ka jijjiga kanka. Ka san namiji bai iya jijjiga baby ba, sai ya jijjiga kansa, ya jijjiga ta, sai su yi bacci gaba ki ɗaya. To a nan abin da ake so, falyakul hina idin bi qadri qiyamihi alayhi wa ri'ayatihi, Sai ka ci daidai gwargwadon yadda ka kula da wannan yaro ko wannan yarinya, ka ci daga cikin dukiyarta, ya halatta. Wasu malamai suka ce annahu ya'kulu ma yasuddu jaw'ata. Babban magana. Kaga can na farko za ka cika ƙoshi, ka bar extra, ka bar raguwa. Malamai ne suka ce a za ka cika toshe yunwa ka kawai. Kana jin yunwa, me maganin yunwa a yanzu? Abincin ₦500,000, to so ka ci, har ka sake ɗaukan dukiyarsa. In ka ji yunwa, ka sake ɗaukan abin da za ka toshe wannan. Amma ƙauli na farko, ya halatta ka samu dukiyar da za ka ɗauki watanni kana cin abinci don ka kula da shi. Suka ce yalbas ma yuwari sau'ata, ya halatta ka sa tufafin da ka tsauka daga cikin dukiyarsa abin da zai toshe maka al'aurarka, ya rufe maka al'aurarka. Me zai rufe maka al'aura? Tufafi ɗaya. Ba ka buƙatar ka yi ɗinki biyar, ɗinki ɗaya ya wadatar. A ƙauli na farko kuma za ka yi ɗinki biyar, ɗinki 10, don ka dinga shiga kana fita a nitse, hankalinka a kwance. Suka ce amma zahabu wal fidda fala, amma a kulka taɓa dukiyarsa ta zinariya da azurfa, kar ka taɓa. Wannan ra'ayin malamai na biyu kenan. Ra'ayi na uku shine ƙaulin Imam Tabari, mai littafin tafsiri, mai littafin, wato littafin Al'umma wal Muluk, babban malami daga cikin tabi'in. Yake abin da ake nufi ma'ruf anan shine alqard, bashi. Wato abin da ake nufi, shi ya fahimta cewa mutumin da yake fakiri ne zai ranto ne daga dukiyar maraya ya biya bukatarsa. Idan ya samu si'a, ya samu wato arziki, ya samu wadata, ya biya fakirin nan. To wannan bayani da ya faɗa Imam Tabari rahmatullahi alaihi bai da hujja akai, ko yasa malamai da ba su karkata zuwa gare shi ba. To amma dai yana da kyau a ambata saboda malam ya faɗa. Daga cikin wannan matsala, ya halatta ga mutumin da aka yi masa wasici da ci daga dukiyar maraya ko da fakiri ne, sannan ya ci abin da yake daidai. Malamai suka ce amma akwai wata matsala wacce take da alaka da abin da muka karanta jiya. Fadin tabaraka wa ta'ala, wala tu'tu sufaha'a amwalakum, sai jingina dukiya zuwa gare ku, ku masu kula da dukiyar maraya, ce dukiyar ku. To ya halatta ka ci dukiyar ka ko bai halatta ba? Ya halatta ka ci dukiyar ka. Suka ce Allah ya jingina dukiya zuwa ga waliyin al'amarin maraya, saboda shi ma ya halatta ci dukiyar, ya ce dukiyar ka. Bisa Allah yake cewa wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum. Yace buyutikum, gidajen ku, amma ta gidajen na asali ba naku ba ne. Yace wa in tukhaliquhum fa ikhwanukum, inda za ku takudu da su ƴan uwanku ne. Duk wani ya nuna mana alaƙar jinayya da alaƙar sanayya ta tabbatar da cewa ya halatta ka ci dukiyarsu bil ma'ruf, da abin da ya dace. Bisa Allah ce wallahu ya'lamun mufsida min al-muslih. Allah shi san wanda yake yana batawa, yana albazzanci, da kuma wanda yake gyarawa, yake bin hanya mai kyau. Allah ya gyara mana. Abin da zai tabbatar da wannan ra'ayi shine maganar Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, yake faɗa, yace ni ina sanya kaina a wani bagire, yace unzilu nafsi min hadha al-mal bi manzilati waliyil yatim. Ina sanya kaina, wato yana magana akan dukiya baitul mali da dukiya ta zo hannunsa ta al'umma. Yace ina sanya kaina kamar matsayin mai kula da dukiyar maraya. Zai ba mu labarin shi ya yake yi da kuma ya wajaba mai kula da dukiyar maraya ya kasance. Yace in ihtattu, idan na nemi kuɗi, na buƙaci kuɗi, yace akhadtu minhu, sai in ɗauka daga ciki. Fa idza aysartu, idan na samu yusur, Allah ya faɗaɗa mu, ya samu ɗaukakuwa, radattu, sai na mayar da abin da na ɗauka. Wani istaghnaitu, idan samu wadata, istaghnaitu, shikenan. In ka samu wadata ba ka ɗauka ba, in baka samu wadata ba ya halatta ka ɗauka don ka biya buƙata. To wannan kaga an bamu principles, dokoki yadda ya wajaba mutum ya kula da dukiyar maraya ta hannunsa da kuma baitul mali da aka baka, kana kansila ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa, aka baka dukiyar mutane kai musu hidima, kana buƙata ci. To sai dai akwai tambayoyi da dama. Ya halatta Mutumin da aka bashi kula da dukiyar mutane bashi da lafiya ya buga jirgi ya tafi Turai a duba lafiyarsa, bacin ga asibiti a nan? Ya halatta ya je course a ƙasar Turawa bacin ana course a nan, Allah ga misali, da dukiyar talakawa? Ya halatta ana sai da takalmi da hula da agogo da tufafi a nan ana yi, ya ƙi siyo na nan ya siyo na waje, ya halatta? Ko tufafi tufafi ne? Wannan masail ne wanda malamai sun sha maganganu a kai. Bisa aka ce bil ma'ruf, ma'ruf ɗin nan a bisa daidaito, abin da ya dace da hankali, abin da ya dace da insafi, ya dace da adalci. Bil ma'ruf Allah zai tambaye ka. Tunda bil ma'ruf ba a buƙatar sai alƙali ya zo ya tsaya kanka, ɗan sanda ya tsaya kanka, soja ya tsaya, ɗan hizba ya tsaya kanka, gwamna ya tsaya kanka, sannan ka ɗauka. Naira miliyan 1 a gabanka, nawa za ka ɗauka bil ma'ruf? Kai ka san abin da ya dace da kai. Suka ce mai ɗaki shi sai inda ke masa yoyo, kai ka san buƙatarka, to ka ci bil ma'ruf. Sannan faɗin sa fa idza dafatum ilaihim amwalahum, Ibnu Kathir yake faɗa a cikin wannan batu, yake faɗa ya ce ya'ni ba'da bulughihim al-hulum, za ku ba su wannan dukiya ne idan suka balaga, suka fara mafarki. Sannan wa anastum minhum rushd minhum, sannan kuka gane sun samu hankali da nutsuwa. Yasa lallai mutum ma ya kula da wani yaro zai dinga hulɗa da shi. Akwai yaron da in kai hulɗa da shi ma sai ka kwana da bakin ciki, sai yaro ya mare ka ya gudu. Irin yaron nan wai ana wasa da shi sai ya mari mutum ko ya jage masa ya gudu, wai wasa ne. To kai ka fara, to kar ka fada inda zaka zo kai nadama. To a lokacin ko gane sa da hankali sun kai shekarar balaga za a musu aure, to sallimu ilaihim amwalahum, fa idza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu ilaihim. Muddin kuka kafa musu wannan sharadai kuka ba su, to lalle kafa musu shaida. Wa hadha amrun min Allah, Allah ya ce fa ashhidu alaihim, ku kafa musu shaida. Umarni daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga masu kulawa da dukiyar mutane, sun hada masu kula da dukiyar marayu da kuma dukiyar bayan Allah. Zaka ɗauki bashi zaka bayar, an baka zaka bayar, lallai a kafa shaida. An yashhadu alal aitami, a kafa shaida cewa lallai marayun nan an ba su dukiyarsu. Idza balagul hulm, in sun fara mafarki, wa sallimu ilaihim amwalahum, aka ba su dukiyarsu, li alla yaqa min ba'dihim, dan kada a samu wani abu daga cikin wasu daga ciki na daga mai juhud, ƙaryatawa, wa inkar, togaciya, lalle ba a ba su ba, lima qabadahu wa tasallamahu, na daga abin da ya riƙe ko aka bashi. Akwai wanda zai ce shi sam ba a bashi ba, ko da yana shakka ma an bani kuwa na manta. To in ya ce ya manta an bashi ko a bashi ba, kaga akwai matsala. Me ya kamata ka yi in aka kai ka wajen alkali? Me ya kamata ka yi? Sai ka biya, tunda baya tunawa, tunda ka ga baka bashi ɗaya ba, ka ba mahaukaci dukiya, ka ba wanda baya da hankali dukiya, ka ba shi ya manta. Yasa aka ce sai sun kai me anastu minhum rushdan, sannan sun kai hulum, suna mafarki, akwai hankali tare da su. To amma mantuwa da motogaciya al'ada ta ɗan adam. Hadisi ya tabbata kamar ke sallam, bakin Allah ya halarci annabi Adam alaihi salam, sai aka fito da ‘'ya'yansa ‘yan aljanna, aka musu sa musu wani haske wabis mai haske a jikinsu. Sai ce su waye wayannan? Aka ce ‘'ya'yanka ne, zuriyarka ce. Sai ga wani ya ja hankalinsa, ya ce wane ne wannan? Aka ce ɗaya daga cikin ‘'ya'yanka ne can ƙasa, shine Dawud alaihi salam. Ya ce nawa shekararsa? Aka ce 60. Ya ce a ƙara masa 40 daga cikin shekararsa. Shi na a ƙara annabi Dawud, masha Allah, shekara 40 ta annabi Adam. Annabi Adam yana nan ya miƙe ƙafa, wata rana sai mala'ikan mutuwa ya zo, ya ce na ganka? Ya ce eh, lokaci ya yi. Ya ce a ai saura shekara 40. Kaga falan da Allah ya babu mu annabi shi an gaya masa maran da zai mutu. Allahu akbar. Ya ce ai saura shekara 40. Ya ce ka manta ka bawa ɗanka ko jikan jikanka annabi Dawuda shekara 40? Asalin yake cewa jahida Adam Wa jahidat dhurriyyatuhu. Annabi Adam ya yi inkari, ya ƙaryata, ya musanta, sai zuriyarsa suka musanta. Haka muke, nasiya Adam fa nasiyat zuriyatuhu. Annabi Adam ya yi mantuwa, ya manta, sai zuriyarsa ta manta. Yanzu ga abubuwa na rayuwa, mutum in ba rubuta yake ba zai manta. Alƙawari, ka bani, na baka, na manta. Za mu haɗu, za mu yi kaza, mutum ya manta. Ba shi wannan gado ne daga wajen Annabi Adam alaihi salam, amma jaraba ce ta Ubangiji, dan Allah ya jarabe mu. To da inda ba ma manta abubuwa, da mutum sai buga, wallahi sai kwakwalwar ta cuɗe gaba ki ɗaya, ba ka manta komai. Kaga za mu tuno lokacin da muke wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutum zai tuno lokacin da ke cikin mahaifiyarsa, in tuno daɗi yake sha ko wahala a cikin babarsa? Abin ba daɗi. Ta yi a can mun ga mala'iku da siffofinsu. A duniya kana tunawa, sai Allah ya sa muke mantawa. Alkhairi ne, alkhairi ne. To amma shari'a ta ba mu dama mu rubuta. Kauli na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai, faɗin tabaraka wa ta'ala: wa kafa billahi hasiba, ay kafa Allahu hisaban, kafa Allahu shahidan. Allah ya isa, shine wato mai shaida na gabaki ɗaya, shine mai hisabi na gabaki ɗaya. Ku yi naku, ku yi naku, Allah nasa shine na gabaki ɗaya. Ka samu shaidan, a rubuta, a yi booking, a yi komai, na Allah shi na ƙarshe. Ibn Kathir yake cewa ai wa kafa billahi muhasiban, Allah shine ƙarshen mai hisabi, mai muhasaba, mai lissafi, mai lissaftawa. Wa shahidan, Allah shine ƙarshen mai kafa shaida. Wa raqiban, mai kula, mai tsinkaye akan duk abin da muke yi, kuma akan alal auliya, akan guardians, akan masu kulawa da hakkin maraya, hakkin marayu su kula. Fi hali nazarihim lil aitam, a yayin da suke kulawa da wayannan marayu, wa hala taslimihim lil amwal, da kuma lokacin da za su ba su wannan dukiyar, kada a yi coge, kada a rage, kada a marmashe, ba su dukiyar su yadda ka ɗauka. Hal hiya kamila mutawaffira, shin dukiyar cikakkiya ka ba su? Aw manqusa, ko kuma an tawaye dukiyar, kadan aka bayar, ko mudkhala, ko an shigar da wani abin da baya ciki, kamar akwai gwal mai kyau mai tsada, akwai gwal da bai kai tsada ba, akwai ɗan diamond, babban diamond dutse ne babba, da kuma ɗan ƙarami. Kai kana ɗan ƙarami, shi yana da babba, sai ka musanya masa, ai yaro ne bai san me yake faruwa ba. Ko zinarinsa na fi tsada, akwai zinarin da ake faɗa na Laraba ya fi kyau akan na Indiya, na Indiya bai kai na Laraba kyau ba ko tsada, sai ka canza masa. Kaga mutum wa kafa billahi hasiba, Allah yana tsinka, yana ganin me yake. Ko mudallis, ya yi tadlisi, ya ɗauko abu fake wanda na jabi ne ba mai kyau ba, ya sanya masa, ya ɗauki mai kyan daga ciki. Allahu alimu bi zalika kulli, Allah shi san duk abin da dan adam yake a bisa irin wannan. ولهذا ثبت في صحيح مسلم, bisa wannan ya tabbata a cikin Sahih Muslim. A sallam yake gaya wa Abuzar, Abu Dhar yake, ya Rasulullah, shi ma a bashi imara, a bashi mulki, a bashi shugabanci. To ya halatta a faɗa gaskiya kan mutum ya zo wajenka, malam, kana ganin dace na ƙara aure? Ka kallaye sosai, matarsa ɗaya, wai yana so ƙara mata. To da ma haka ake, mutum ba zai ƙara aure sai ya je gwamnati kafa wani ofishi, sai sun lamunce maka ƙara aure da biya kyau. Sai ga mutum na gidan haya, ya je auro mata ta biyu, albashinsa yana zuwa kasuwan nan Barakat ya ɓace, ko gida bai da shi ba, ko mata biyu, kuma ya dinga duro ƴaƴaye zirr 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 suna fitowa duniya suna tsalle. To amma idan aka gwada, ka tambayi masani a kanka, shin iri na ya dace mai aure kuwa? Iri na ya dace mai shugabanci? Haka takara da zai bayyana mutum ya ji tsoron Allah, kada a ba kuma takara, wani ya dace a ba ya dace a bashi amana talakawa da niyyar ko bai dace ba.